Hausa abar alfaharinmu.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta shirya tsaf don fara samar da ko mika kimanin kekunan adaidaita sahu har 10,000 masu amfani da wutar lantarki don rage raɗaɗin harkokin sufuri a ƙasar nan. Rundunar sojin Najeriya ta sake jaddada aniyarta na ci gaba da samar da nagartaccen horo da ke tafiya tare da zamani ga jami'anta. Kimanin mata 3,500 ne aka tallafa musu a jihar Kebbi da kayayyakin gudanar da noma. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirye-shiryen da ta gudanar wajen ganin ta fara aiwatar da rarraba kimanin kekunan adaidaita sahu masu amfani da wutar lantarki har guda 10,000 ga ɓangarori daban-daban na ƙasar nan don sauƙaƙa harkokin matsaloli da suka jibanci sufuri. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima shi ne ya bayyana haka yayin da ya karɓi bakuncin wasu ƙungiyoyi masu rajin goyon bayan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sake zaɓensa shekarar 2027. Mataimakin shugaban na Najeriya ya karɓi bakuncin waɗannan baƙi ne a fadar shugaban ƙasa da ke nan birnin tarayya Abuja.
A yayin da shugabannin ƙungiyar suka isa fadar shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta dukufa wajen bunƙasa tsarin sufuri ta hanyar samar da motoci masu amfani da iskar gas ta CNG. Ya ce a watan Agusta hukumar kula da ci gaban yankin Arewa maso gabas za ta raba keken napep mai amfani da wutar lantarki domin amfanin al'ummar yankin da sauran 'yan Najeriya. Ya ce hakan wani tsari ne na ƙarfafa gwiwar jama'a da kuma samar da aikin yi. Gwamnatin tarayya, a cewar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ta mayar da hankali akan bunƙasa tsarin sufuri da ya haɗa da ta hanyoyi, ruwa, layin dogo da kuma sufurin jiragen sama. Ya ce ingantaccen tsarin sufuri zai taimaka wa harkokin kasuwanci, aikin gona da kuma masana'antu. Ya ce gwamnati ta duƙufa wajen ƙara gina hanyoyi, bunƙasa filayen jiragen sama da makamantansu. Masu gudanar da ayyukan sufurin da sauran masu ruwa da tsaki sun ce shirye-shiryen da gwamnati ke aiwatarwa na haifar da ɗa mai ido. Sun tabbatar da goyon bayansu ga gwamnati da sake takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027. Ƙarshen rahoton kenan.
Jam'iyyar African Democratic Congress, wato ADC a taƙaice, ta bayyana naɗin tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi a matsayin wanda zai tsaya mata takarar mataimakin shugaban ƙasa, inda aka haɗa takararsu da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban Najeriya a zaɓuɓɓuka da aka gudanar a baya, Alhaji Atiku Abubakar. Cikin wata takarda da jam'iyyar ta fitar ga manema labaru ɗauke da sanya hannun sakataren watsa labaran jam'iyyar Bolaji Abdullahi, ya bayyana cewa naɗin na Amaechi a matsayin wanda zai tsayawa Atiku Abubakar mataimaki ya biyo bayan tattaunawa da cimma matsaya tsakanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. Ya ce jam'iyyar ta ɗauki wannan mataki ne bisa la'akari da irin namijin ƙoƙari da tsohon ministan harkokin sufuri Rotimi Amaechi ya yi a yayin da aka fafata wajen fidda ɗan takara na jam'iyyar. Jam'iyyar ta bayyana cewa tana ci gaba da yin dukkan mai yiwuwa wajen ganin cewa jam'iyyar ta sami cikakken nasarar da take buƙata na kafa gwamnati a ƙasar nan.
A wani ƙoƙari na ganin ta daƙile matsaloli na tsaro da ma taƙaita hare-hare da ake yawaita kaiwa na garkuwa da mutane, rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kaduna ta nasarar kama wasu da ake zargi da yin garkuwa da mutane har su huɗu, inda aka yi nasarar kama su a garin Shagamu, aka kuma kama wasu bindigogi ƙirar AK-47 tare da su. Wannan dai rundunar ta bayyana na ɗaya daga cikin matakan da take ɗauka wajen tabbatar da cewa ta bi masu laifi dukkan inda suka ɓuya tare da kamo su don ganin sun fuskanci hukunci. Ga ci gaban rahoton.
Kama wasu ƙarin mutane 13 da ake zargi da hannu a laifukan kisan kai tare da ƙwato motoci huɗu da babura da aka sace, gami da kama kwalaye 2,700 na maganin tramadol da kuma wasu muggan makamai, tare da cafke wanda ake zargi da laifin fyaɗe, na nuna ƙarin sabon nasara a yaƙi da laifuffuka. An gabatar da waɗannan da ake zargi tare da wasu da aka kama bisa laifuffuka daban-daban a shalkwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna. Da yake jawabi yayin gabatar da waɗanda ake zargin, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya sake jaddada ƙudurin rundunar na magance matsalolin tsaro da tabbatar da cewa masu aikata laifuffuka ba su da wurin ɓuya a cikin jihar Kaduna ko wajenta.
Rundunar 'yan sanda ta Kaduna ta kama mutane shida, kuma mun yi recovering ko mun same su da bindigogi AK-47 guda biyu da pump action guda ɗaya. Wannan aiki mun yi shi ne tare da haɗin kan al'umma waɗanda suka ba mu labari cewa akwai wasu 'yan ta'adda sun tafi takanar ta Kano, daga nan sun tafi jihar Ogun, suka je Shagamu a bisa haɗin kan mutanen da ke wannan jiha ta Ogun.
Ya bayyana cewa an samu nasarar kama waɗanda ake zargin ne sakamakon ayyukan tattara bayanan sirri da kuma ƙoƙarin jami'an tsaro na ci gaba, yana mai cewa rundunar za ta ci gaba da mayar da hankali wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kwamishinan ya kuma yi kira ga mazauna jihar Kaduna da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar samar da sahihan bayanai da za su taimaka wajen ƙara ƙarfafa musu gwiwa domin tabbatar da samun daidaito da zaman lafiya a faɗin jihar. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Rundunar sojin Najeriya ta bayyana buƙatar da ke akwai wajen ci gaba da samar da nagartaccen horo da ke tafiya tare da zamani ga jami'anta. Don taka ne kawai rundunar ta bayyana cewa za ta yi nasara wajen ci gaba da ƙoƙari da take yi don ƙalubalantar matsaloli na tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan. Rundunar sojin ta Najeriya ta bayyana haka ne yayin wani taro na ƙarawa juna sani da aka shiryawa wasu daga cikin jami'anta, wanda aka gudanar a makarantar nazarin harkokin soji da ke jihar Kaduna. Wakilinmu na da ƙarin bayani.
Manufan taron ƙarawa juna sanin shi ne ƙarfafa ginshiƙin rundunar soji mai fafutuka ta hanyar haɓaka jarumta, horo, sadaukarwa da juriya a cikin jami'an soji. Manjo Janar Okoye ya buƙaci mahalarta taron da su yi amfani da taron domin amfanin sojojin Najeriya.
As we continue to record successes in training and operations.
Masu jawabai daban-daban sun zaburar da mahalarta taron tare da buƙatar su ƙara ƙaimi a kan jarumta da kuma sabunta juriyar tunani da ke a Kuma yi gargaɗi kan illolin shan miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwa masu illa a tsakanin jami'an sojojin Najeriya, suna jaddada buƙatar jami'ai su nisanci hakan.
You wear the uniform for one thing, right?
Taken taron na shekarar 2026 shi ne "Ɗabi'ar Jarumta domin Gina Haɗin Kai a Rundunar Soji tare da Shirin Ko-ta-kwana." Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni.
Albishirinki, albishirinki!
Shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, raba ni da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata.
Sha kuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma sannan suka ba shi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ke ke da gaskiya, amma babanki zai ce surukinki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a
To madalla, barkam da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran zai ci gaba. Majalisar Dokoki ta Jihar Kaduna ta amince da wani ƙudiri don zama doka da ke ƙoƙarin ganin an samar da wata cibiya da za ta rinka gudanar da bincike na kiwon lafiya da zummar daƙile dukkan wasu cututtuka da ka iya zama ƙalubale a jihar. Majalisar ta bayyana haka ne biyo bayan amincewa da ta yi da wannan ƙudiri don zama doka. Wakilinmu Muhammad Nura Isa na da ƙarin bayani.
Yayin da duniya ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen ɓullar sabbin cututtuka, gwamnatoci na ɗaukar matakan kariya domin ƙarfafa tsarin kiwon lafiyar jama'a da inganta hanyoyin ɗaukar matakan gaggawa. A jihar Kaduna, 'yan majalisar dokoki sun ɗauki wani muhimmin mataki a wannan fanni ta hanyar amincewa da ƙudurin dokar kafa cibiyar kula da yaƙi da cututtuka ta jihar Kaduna, wato KDCDC.
To establish the State Center for Disease Control and Prevention, KDCDC 2026, is hereby passed into law.
Ƙudurin dokar, wanda ya samu gagarumin goyon baya daga mambobin majalisar yayin zaman majalisa, an tsara shi ne domin samar da cikakken tsarin doka da zai jagoranci rigakafi, shiri da kuma ɗaukar matakin gaggawa kan cututtuka a faɗin jihar ta Kaduna.
Ba tare da kuɗi ba. So muna nan dai muna pushing, ma da commissioner mai jin magana, ma da ES na primary health wanda shi ma ya jin magana, ma da gwamna wanda inda ka maganin kiwon lafiya ne, nan da nan ya saka an wuce. So mutanen Kaduna, mu sha kurumin mu, idan Allah so ya yarda, maganan kiwon lafiya Kaduna dai sai dai ko wasu jihohin ba Kaduna.
Da amincewa da wannan ƙuduri da ya zama doka, ana sa ran jihar Kaduna za ta kasance cikin shiri wajen kare lafiyar al'ummarta tare da mayar da martani cikin gaggawa da duk wata barazana da shafi kiwon lafiyar jama'a. Tun da farko dai, majalisar ta mayar da rahoton ƙudurin doka da ke neman kafa hukumar tsara muhalli, allunan talla da kuma tallace-tallace domin gyara, tare da umarta a sake gabatar rahoton a mako mai zuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Nura Isa, labaran NTA.
A nan kuma, kimanin mata 3,500 ne aka samar musu da wani tallafi na musamman da zai taimaka musu wajen bunƙasa harkokin noma. Don hakan ya taimaka wajen samar da yalwataccen abinci da kuma daƙile harkokin fatara da talauci. Gwamnatin jihar Kebbi ita ce ta bayar da wannan tallafi na kayayyakin noma ga waɗannan mata su 3,500. Wakiliyarmu Hassana Abubakar Koko ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta aiko mana da shi.
Shirin na tallafi ya yi daidai da ƙoƙarin bunƙasa harkar noma da inganta rayuwar al'ummar karkara ƙarƙashin shirin Renewed Hope Agenda na Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da take ƙaddamar da rabon kayan a Birnin Kebbi, uwargidan gwamnan jihar Hajiya Zainab Nasir Idris ta ce an tsara shirin ne domin inganta abinci a gidaje da kuma farfaɗo da dogaro da kai ta hanyar noman lambu a gida.
Duk mace da a wurin ga wadda adda sunanta za ta samu takin zamani buhu ɗaya, za su samu jikka wadda adda taki na ruwa a ciki, akwai iri wanda aka tanada, sannan akwai kuɗaɗen mota. Mai girma matar shugaban ƙasa tana ɗaya daga cikin wadda ta tunatar da mu wannan harkar noma na cikin gidaje.
Kwamishinan Noma da Tsaron Abinci Shehu Mu'azu ya bayyana shirin a matsayin muhimmin mataki na ƙara yawan samar da abinci da inganta rayuwar al'ummar karkara.
Muna kira gare ku, ku yi amfani da su yadda ya kamata, kuma ku taimaka mana mu mazaje idan aka samu a yi amfani da shi a dafa cikin gida, abinda kuma aka sayar kuma duka dai a taimaka mu gida.
Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar shirin sun nuna godiya tare da alƙawarin yin amfani da kayan da aka ba su yadda ya kamata domin ƙara haɓaka noma. Kayayyakin da aka raba sun haɗa da na'urorin ban ruwa masu amfani da hasken rana, takin zamani, injimukan noma na zamani wato power tillers, ingantattun iraruwa da magungunan kashe ƙwari da dai sauransu. Ana sa ran shirin zai ƙarfafa samar da abinci a gidaje tare da inganta rayuwar iyalai a faɗin jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
Yanzu kuma sai labarin harkokin wasanni.
An riga an buge tuta, dawaki sun riga sun tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zaria ta ci hayaniyar kofato da murna daga dubunnan masu kallo yayin da gasar Renewed Hope International Horse Racing Derby ke ci gaba da bayar da wasanni masu ƙayatarwa ta kwanaki 2. A cikin bikin nuna al'adun tseren doki na arewacin Najeriya, fitattun mahaya da dawakansu sun nuna bajinta da ƙwarewa mai ƙarfi a wasannin da suka gabata, yayin da Young Jockey Club su ma suka jawo hankali da kyakkyawan horo da ƙwarewa, abin da ke nuna haske ga makomar wasannin tseren doki a ƙasar. A yau ne za a kai ga matakin ƙarshe na gasar, inda za a fafata wasan ƙarshe mai zafi domin kammala wannan bugu na Zaria Derby mai cike da tarihi da armashi. Ma'aruf Ibrahim daga fagen wasanni.
Sai kuma labaran ƙasashen waje tare da abokiyar aiki Aisha Mai Garkanna.
Madalla, ga labaran ƙasashen ƙetare. Sunana Aisha Mai Garkanna. Shugabannin manyan ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato G7, suna gudanar da taron su na shekara-shekara a garin Evian-les-Bains na ƙasar Faransa, inda suke tattaunawa kan manyan batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki da zaman lafiyar duniya. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Shugabanni a ƙarƙashin ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki wato G7 sun taru domin tattauna muhimman batutuwa guda biyu, wato yaƙin Ukraine Da kuma tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky na halartar taron a daidai lokacin da shugabannin ke tattauna yadda za a kawo ƙarshen mamayar ƙasar Rasha na tsawon shekaru 4. Sai dai duk da wannan yunƙuri, ƙasar Rasha ta kai wasu hare-hare a wasu birane na Ukraine ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙi, inda mutane 11 suka rasa rayukansu. Tattaunawar na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Donald Trump ya sanar da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar Iran, wanda a halin yanzu hankali zai karkata akan batun yaƙin na Ukraine. A wani ɓangaren kuma, ministan harkokin waje na Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa kawo ƙarshen yaƙi da ya haɗa da batun Lebanon shine batu mafi mahimmanci a yarjejeniyarsu da ƙasar Amurka. Ya bayyana cewa akwai ɓangarori guda biyu a kan batun, wato Amurka da Isra'ila a ɓangare guda, da kuma ɗaya ɓangaren Iran da Hezbollah. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a gidan talabijin na ƙasar. Ya ƙara da cewa kawo ƙarshen yaƙin Lebanon abu ne da ba zai rabu ba a kan batun zaman lafiya na Gabas ta Tsakiya. Ƙarshen rahoton kenan.
To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a labarin ƙasashen ƙetare.
Sai kuma labarin hasashen yanayi na ranar Laraba 17 ga watan Yunin shekarar 2026. Da wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta kuna iya ci gaba da bibiyar mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo. Har ila yau kuna iya kasancewa kai tsaye tare da mu a manhajar nan ta Oya Watch a taƙaice. Ku tabbatar kuna bayar da gudunmawarku wajen samar da nagartaccen zaman lafiya a tsakanin al'ummar ƙasar nan.